Hisabi ya kusanta da mutane. Ma'ana kiyama ta kusa. Allah ya ce azifatul ahzifa laysa laha min dunillahi kashifa. Wannan makusancin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, yake cewa ta fa kusantu kan in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, babu wanda yake buɗe ta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa wannan kiyama ta kusa. Hasali ko ba tashin duniya na gaba ke ɗaya ba, kiyamar bil adama a kusa take da shi, sa'a ta mutum kusa take da shi. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wasu dattijai sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da su akwai wani yaro ɗan ƙarami. Suke ce, ya Rasulullah, wai yaushe ne za a yi tashin kiyama? Shi ne mata sa'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da su, kun ga wannan yaron? Ya ce, amma haza, kun yaron nan, fala yudrikuhu al-haram hatta ya'ti sa'atu. Wannan yaron dattijantaka ba zai zo masa bai ya farfara face ku sa'a ku ta tsaya masa. Ashe kenan ba wai ɗan adam kullum ya rinka duba yaushe ne za a yi tashin alkiyama na gaba ki ko tashin duniya ba, amma bin adam ya rinka kallon ma farko tashin duniya a karan kansa. Babu ɗan adam a rayuwa wanda zai shallake wasu shekaru da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gindaya masa. Ɗan adam, rayuwar bil adama a duniya, yana rayuwa ne yana tsufa, yana fuskantar wannan abin da yake tsoronsa, kuma da wannan ɗan adam yake tunƙaho. Shi ne mai tunƙaho, tunƙahon ci gaba a rayuwa, tunƙahon yawan shekaru. Waɗannan kuma abubuwan da yake tunƙaho da shi suna kusantar da shi da abin da yake gudu. Kuma Allah yake cewa idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lokacin da ajalin ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba a jinkirta mutum ko da na sa'a guda, kan nan ba a ƙara masa lokaci ko a rage. Wannan lokacin idan ya zo ya tabbata da adama tafiya ne. Rashin lafiya da ɗan adam zai yi tafi, wani lokacin haka ne, wani lokacin kashe ɗan adam za a yi, wani lokacin kuma mutuwa ne. Hanyoyi da dama da ɗan adam zai bar duniya suna da yawa. Shi yasa aka ce mutumin da ya so mata bi sayfi aw mata bi ghairi ta'addadat al asbab, amma wal mautu wahid. Wato wanda ya so ya mutu takobi ya kashe shi, wani kuma wani takobin da ya kashe shi. Sababin mutuwar na da yawa, amma mutuwar da ya iya ci ɗan adam ya sha. Wannan ya isa mutum ya fahimta cewa ɗan adam da ya tsaya ta wani rashin lafiya ne, ana ta kallon sa, Allah zai ci wakila maraka waye ne ban magani wa zanna annahu al-firaq. Bil adam ya tabbatar a ranar zai bar duniya, amma babu wanda ya isa ya taimaka masa. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa fi zahibin al-awwalina min al-qurun, ya ce lana masail lima ra'aytu mawaqida lil maut laysa laha masalih, wa ra'aytu qawmi nahwa yamdi al-asagir wal akabir, la yarji'u al-madi ilayya wala min al-baqi gabir. Yace to alƙaryu da kuma ƙarnoni da suka shuɗe a baya gare mu, mu abin basira ne, don mun ga mashiga ta mutuwa ba abin da ke toshe ta. Na ga jama'a ta sun yi dandazo sun fuskanci wannan mashigar ta mutuwa, da ƙarami da babba duk suna wucewa, babu wanda ya wuce ya dawo, babu wanda bai shiga ba da yake da tabbas zai shiga ba. Wannan ya isa mutum ya gane sa'a ta zo kusa, domin ɗan adam ya sani ana mutuwa ana tafi, amma fa akwai kiyama ta gaba ki ɗaya. Shi ne na farko a samu sa'a za a yi busa a ƙaho, wani fi fi suri fasa ika man fi samawati man fil ardi illa man sha Allah. Za a yi busa ne duk abin da yake sammai da ƙasai kowa mutuwa ne sai wanda Allah ya so kawai. Waye Allah bai so ba? Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne zai rabu shi Allah, amma kowa zai tafi. To wannan sun ma nufi fihi ukra kan na ƙara busar ƙaho na biyu, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai kaga kowa ya miƙe tsaye yana ta wuki wuki da idanu.
A ranar ne Allah yake cewa tara kullu ummatin jasiya, kaga kowace al'umma ta gurfana, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma kuma ana kiranta ne zuwa ga littafinta. To iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane fa ya zo kusa, wa hum alhali su bil adamu fi gafla, suna cikin wata irin gafala, mu'riduna, kuma suna bujircewa gaskiya da kuma abin da yake shine daidai. Yanzu ya ishe ku misali, a da muna garin nan, muna da ranmu, muna da hankalinmu da wayonmu. Wallahi in ka ji an ce da kai mutum ya mutu, har mamaki ake. Za ka zo ka tarar yara ko gidan ba a iya zuwa, wani ma hanyar da aka yi mutuwa ba ya iya wucewa. Makabarta in muka aje ta sai a ɗauki lokaci ba ta cika ba. Amma yanzu inda za ka zauna a makabarta ka ga yadda ake kawo gawawwaki, sai ka ɗauka anya a kowane zai wanzu a duniyar nan, saboda kullum kawowa ake, sabuban mutuwan sun yawaita. Mota ta kaɗe ka, in ba ta kaɗe ka ba ka faɗo a jirgi, in ba ka faɗo a jirgi ba ka yi kaza. Haka kawai wani mutum ka rasa mai kai masa, kawai zo ya halaka ka. Wani ya ce ya kama ka, kuɗi yake so a ɗauki kuɗin a bashi, duk da haka ya halaka ka, ka rasa mai kai ma. Wani ya shigo masallaci, kuna kiran la ilaha illallah, kuna sallah, ya sanya bam a jikinsa biya tarwatsa shi, ya tarwatse shi ma kuma ya tarwatsa ku. Haka kawai ka rasa menene aka yi mara. Dan adam ya zama kullum rayuwarsa kenan, yayi nan gurin yayi nan, gujewa mutuwa ya take shi, kuma kullum mutuwa bin shi take yi. Kwance kake a gida baka tunanin me zai faru gobe, domin zai iya zama duk abin da baka so. To iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane fa ya kusa, in ji Allah. Amma abin mamaki, wa hum fi gafala, cikin wannan yanayin kuma dan adam ya gafala, ya zama dan iska, baya sallah, bai damu da ita ba, bai damu da harkar addini ba, bai damu ya zama mutum mai nagarta, mutumin kirki ba. Yana cikin gafala da ruɗu da kuma ruɗani. Ma ya atihim, musamman mutanen Makka, Allah ke cewa ma ya atihim, baya zo musu, min zikirin, daga wani ambato, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, shine sako na manzantaka, sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala, muhdathin, wanda sabo ne su a wurin su, ba su taba jinsa ba, illa stami'uhu, face sun saurari wannan saƙon, wa hum yal'abuna, su kuma suna yin wasa, suna kallon ba abin ɗauka ba. Kai ka ce da mu ake wannan magana. Yanzu kullum wa'azi muke ji, wallahi sai mu ɗauki abin kai ka ce ba wa'azi muke ji. Na tambayi wani bil'adama nake ce da shi, malam, al'amarin fa ya rikice, wai yanzu addinin sakin sa muka yi ne ko me yake faruwa? Wa'azzuka sun yawaita, lalacewa kuma ya ninka kansa, me yake faruwa? Da za ku duba ku tarar wa'azin ma kaɗan ake yin sa. Na so lokacin da na taso a rayuwata ban taɓa jin an yi wa'azi. Da in ka ji wa'azi sai dai wa'azin turmi. Za ka je can bakin kasuwa, mutum ya tashi ya tattara kuɗin mutane ya wuce. Da sai da aka waye gari in ka ji wa'azi tafsirin azumi ne, shi ma ba kowane masallaci ba, ɗaiɗaikun masallatai ne suke wannan tafsirin. In kana so ka ji karatu sai dai ka je gurin malami ka ɗauko gafakarka ka tafi karatu, ko kuma ka ɗauko ahalarinka ko ishimawi ko ƙawa'idi ka kaɗe masa ƙura ka tafi karatu. Amma a daɗin hakan ake, amma kuma nagarta tana nan. Yau duk inda ka juya karatu ne, amma kuma nagarta ta lalace. Al'ummar gabaki ɗaya sun lalace, sai ka rasa me ke damu. Ga wa'azin muna ji, amma baya hana mabarna. Shi ke cewa ma ya atihim min zikir, babu wani zikiri da ke zo musu, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, muhdathin, ilimin zikirin ya zama sabo gare su, musamman mutanen Makka ba taɓa ji ba, illa stama'uhu, face sun saurari wannan zikirin, wa hum yal'abuna, alhali suna wasa, ba su ɗauke shi akan komai ba. Ƙur'anin suna karantawa, kai ka ce ba ƙur'ani suke karantawa. Shi.
Kuma Qur'ani yana magana da zuciya ne, domin Allah ce hikmatun baliga, hikima ce wacce take isasshiya. Shi yasa Allah tabaraka yake cewa qul lahum fi anfusihim qawlan min baliga. Qur'ani yana magana da zuciyar bil adama ne, amma abin mamaki shine zaka waye gari ka tada dan adam yanzu ana karanta masa Qur'anin, kai ka ce ma ba karatu ake masa ba. Shi yasa ka tafi wani kulli afakin asim, ko wani kulli afakin asim yasma'u ayatin la tutla alayhi thumma yusiru mustakbiran ka an lam yasma'aha fa bashiru bi azabin mai alimin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa narkon azaba ya tabbata ga duk wani makirin ƙarya, mutum da ke kirkira ƙarya, kuma asirin mai yawan aikata zunubi. Waye shi? Yasma'u ayatin la, yana sauraron ayoyin Allah ne, tutla alaihi, ana masa karatun ayar Allah, summa yusiru mustakbiran, sai ya togace yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai saurare ta ba. Anya ba haka muke ba? Ga aya ana karantawa amma mun kasa canzawa, sai kan su to me yake faruwa? Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce kai ka ce a cikin kunnuwansa akai waƙara lahiyatan qulubuhum, suna da wofantacciyar zukata, in ji Allah tabaraka. Zukatan nasu mai wofantacciyar zuciya suke da shi. Lokacin da ake saukar da ayoyin, me suke cewa? Wa asarun najwa, sai suka dinka ne sirranta ganawa tsakankanin su. Waye? Allazi na zalamu, waɗanda suka yi zalunci, suna so su yi magana kan manzon Allah, sai suka dinka sirranta ganawa tsakaninsu, suna faɗin wasu maganganu waɗanda waɗannan maganganun babu wanda yake suke tunanin yana jin wannan maganganun su a nasu tunanin. Allah ce wa asarun najwa, suka dinka sirranta maganganu tsakankanin su. Waye? Allazi na zalamu. Me suke cewa? Hal hadha illa basharun mislukum. Suka ce wannan ba kowa ba ne, mutum ne irin. Suna so su ce manzon Allah is ordinary human. Abinda suke tunani kenan, mutum ne fa. Can su ce a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu cikin mu sai a ware shi kadai a sauka masa da mai da zikiri. For what? A unzila alaihi zikru min bainina, cikin mu sai a ware shi kadai a sauka masa zikiri. Aja al alihata ilahan wahida, kan nan a zo ma a waye gari Allah ma a ce shi kadai kawai Allah ɗaya za mu bauta, ba tun ga alloli da yawa. Suna kallon ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum. Suka ce basharun mislukum. Wani suka ce ai yana cin abinci da kuke cin abinci, ya sha abin da kuke sha, dan me yasa za a saukar masa da Qur'ani? Dan me yasa za a ce shi ne Allah ya turo? Dan me yasa ba za a turo masa mala'ika ba? Wato rationalization ne na bil adama, na dan adam, ko abin da aka kawo masa sai ya ƙoƙari ya musa kuma ya kawo wa musunsa dalili. Amma abu ɗaya yake so ya kafirci ne kawai, shi yake burge shi. Shi yasa kullum ƙoƙari yake kawo dalili. Da Allah Tabaraka wa ta'ala bai turo masa manzo ba, mai dan adam zai ce? Zai ce laula arsalta ilaina ne rasula, Allah da ka tura mana manzo ai, fa nattabi ayatik, inda ka tura mana manzon sai mu bi me? Sai mu bi ayoyinka. Abinda za su faɗa kenan. Ina fata an fahimta. Shi mu bi me? Ayoyinka. Fa nattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka. Amma me yake faruwa yanzu? Gashi an saukar da aya, da aka saukar da ayar ya bi, bai bi ba. Da aka saukar wa da manzon ya bi, bai bi ba. Yanzu tun da aka saukar masa da manzon sai ke ce to shi wannan manzon dan me yasa manzon ya zama mutum? Wani ma suka ce mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaqi, dan me yasa manzon yake cin abinci tunda Allah ne ya aiko shi, wa yamshi fil aswaqi, kuma ya shiga kasuwa ya nemi kuɗi da muke neman kuɗi? Dan me yasa ba za a saukar masa da wata taska ta arziki ba? Au ta kuma lahu jannatun ya'kulu minha, ko akwai wata gonar da ba sai ya noma ba, da ya shiga kawai sai dai ba abinci ya ci a ciki. Dan me yasa zai zo ya wahala tare da mu? Allah ya ce da su no, kuna buƙatar mutum dan uwanku ne domin ana buƙatar ku fahimta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana magana guda ɗaya.
Allah ce da a ce a doron ƙasa mala'iku ne yamshuna mutma'innina, suke tafiya cikin nutsuwa, la ba'atha Allahu mai malakar rasula, da sai Allah ya aiko da mala'ika a matsayinsa na manzo. Amma mutane ne suke doron ƙasa, kuma abin da ake buƙata a gurin ku shine wannan manzon ku yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Idan wannan manzon da aka turo muku ba mutum ba ne, ta ya za ku koyi da shi? Shi yasa shi manzo ya zo ne ya gwada muku rayuwa, ya gwada muku possibility na yin riko da addinin Allah kuma a tafi akan daidai. Wannan shi ne abin da manzo zai gwada muku shi. Shi yasa a matsayinka na bil adama kawai manzo zaka kalle shi ne kai koyi da shi. Duk abin da manzo ya hana ka, me Annabi Shu'aibu yake cewa? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma me anhaakum anhu, ba da nufin in saba muku akan abin da na hane ku akai. Duk abin da na ce kar ku aikata, ni ma ba zan yi. In na hana ka zina, ni ma ba zan yi zina. In na ce kar ku caca, ba zan yi. Kar ku ci haram, ni ma ba zan ci. In na ce ku yi sallah, ni ma sallar nan zan yi. To sai ya kasance Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mana mutum dan ya gwada mana cewa is possible. Amma mala'ika ne ya mana bayani, ba za mu gane ba. Dan mala'ika ne yanzu ya zo, dan mala'ika Allah Ubangiji ya halarce shi a yanda yake. Mala'ika bai da buƙatar da kake da shi, bai da buƙatar mace, shi yasa bai ba shi ma da farji. Ba ma mace ba ne shi, ba ma namiji ba ne, haka halittarsa take, shi ba mace ba ne, ba namiji ba ne. Bai da ciki balle ya ce yana jin yunwa ya ci abinci, baya gajiya balle ya ce bari ya kwanta. Ina fata an fahimta, ba irin halittar ka ba ne. Idan da mala'ika zai zo ya ce da kai, kai kada ka yi zina, in ka kalli mala'ika sai ka ce kai ba za ka gane ba, saboda kai baka da farji, baka da sha'awa. Allah ce zuyina lin nasi mai hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al dhahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Kai mala'ika ne, ba a ƙawata maka ba, ba ka da wannan filin din. In ya ce kar kai sata ci, to ai kai ba za ka gane ba ne, dan kai ba a ƙawata ma kuɗi ba. Sai Allah ya aiko ma da manzo mutum. Wannan manzo duk abin da kake ji na jikinka yana ji, in aka taɓa shi yana jin ciwo. In bai ci abinci ba, shi ma zai ji me? Yunwa. In kuma ya ji yunwa ya ƙi cin abinci, za ta iya halaka shi don mutum. Amma sai ya ƙi cin abincin, sai ya ƙi yin zinan don kai koyi da shi kai. Shi yasa duk mutumin da yake kallon ya ce annabi ba mutum ba ne, to bai ma fahimci addini ba. Inda ba mutum ba ne, ai ba za ka fahimci karatun ba. Sai aka ɗauko mutum. Ina fata an fahimta. Shi na tabaraka wa ta'ala ke cewa, sai suke cewa hal hada, suka ce wannan ba kowa ba ne illa basharun mislukum, face mutum ne irin ku. Duk da cewar a matsayinsa na manzo ya zo da wasu ɗaiɗaikun abebaɗai, wa'anda wa'annan ɗaiɗaikun abebaɗai ɗin wasu abebaɗai ne wa'anda wala Allah ya shallake tunaninsu da hankalinsu, musamman Qur'ani da yake gabansu. Qur'anin sai zama wani littafi ne da ya shallake tunaninsu. Sai suka ce sihiri ne, tunda ba za su iya karanta shi ba. Sai suka ce Allah ke ce a fata a tuna sihira, yanzu za ku rinka zuwa sihiri, za ku zo ku zo wa mai sihiri ku rungume shi, wa an tutubi su da Allah kuna da basira da idan ku, sai ku zo kuma manzon Allah. Me suke so su ce? Suna so su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake sihiri ne. Domin shi manzo sallallahu alaihi wasallama, mu'jizar farko da Allah Ubangiji yi wa manzon Allah shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa tayarwar da dan adam bai isa ya karyata shi. Ba shi da wani makusa a rayuwarsa, kuma ba shi da makusa ko a cikin danginsa. Ba ka iya zuwa ka zo ka ce ba tun mun san kakanka wance ba ce. A wannan zamanin sun yi rayuwa ɗaya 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 duk dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda tsatso ne na manzon Allah, babu wata kafa da aka samu aka yi zina. Balle ka zo ka ce kaza ne. Babu wata kafar da aka samu aka ce tsintuwar yaro aka yi ba san daga ina ya zo ba. A'a, ya fito daga dangi har dangi har dangi wanda babu makusa a cikinsa. Kan nan kuma ya yi rayuwar da ba shi da makusa ko na yarantarsa. Amma yanzu kai duk yadda kake magana ka, akwai abokinka na yaranta, in ya zo sai ka shiru, in ya sare ma idanu kana wani wa'azin sai ka tar kai ma ka kau da kai, saboda ka tuna wani abin da kai da shi kuka yi a yaranta. Ko ba komai ba, akwai zai ce da kai ka san lokacin da muke zuwa ba haya daji, Kai da shi duk kun zo na kula. Manzon Allah ba a taɓa samun sa da irin wa'annan abin ba ɗan kunya ko na yaranta ba. Shi yasa muka ce sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji ya bashi cikakken kariya. Tabbaka isa kuma bai taɓa ƙarya ba, su sun sani. Shi yasa ba mutanen Makka wanda zai buɗe baki ya ce manzon Allah maƙaryaci ne ko maci amana ne, bai taɓa cin amana ba. Shi da makusa da aka mai za su ce, shi suka ce da shi ai shi mai sihiri ne kawai. Suka ce a fata'atu na sihira, yanzu za ku zo kuna aikata sihiri, kuna bin wanda yake yin sihiri, wa antum tubsiruna, alhali da basira ku da idanunku. Kala sai Allah yake cewa, sai manzon yake cewa rabbi Ubangiji na ya alamul qaula, shine wanda ya san furuci. Wannan tattaunawa da kuke yi na sirranta annajawa, mai muke kira annajawa? Shine duk wata ganawa daga mutum biyu zuwa sama. Amma ganawar da kai a karan kanka ita muke kira sirri. Sirri shine abin da babu wanda ya sani a duniya sai wa? Sai kai. Duk abin da ka faɗa wani na biyu ba a kiransa sirri, sai a kira shi mai najwa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa min rabi'u, wala khamsatin illa huwa min salisu, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Idan bil adam ya kasance yana ganawa, in ku biyu ne Allah shine na uku, idan ku huɗu ne Allah shine na biyar, in ku biyar ne Allah shine na shida, ku har zuwa can. Kai in kun fi haka yawa ko kuna ƙasa da haka, Allah na tare da ku duk inda kuke, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan Allah da ke tare da kai, wanda yake tare da mutane lokacin da suke tattaunawa, shine Allah yake faɗa mana cewar su waɗannan mutanen, ina fata an fahimta, su waɗannan mutanen da suka zo suka sirranta najwa sun ɗauka ba wanda ya ji, sai ga Qur'ani ya sauka, amma sun tabbatar ba wanda ya ji maganar nan, daga su sai isu, su suka sassauta suka sirranta magana tsakankaninsu, suka ce ai manzon Allah mutum ne kawai, ba za su goma manzala bai shi maganar nan ba. Sai Qur'ani ya sauka, sai aka tabbatar musu bai suka ce. Ya aka yi aka sani? Aka ce rabbi Ubangiji na wanda nake kiran ku zuwa gare shi ku bauta masa, shine wanda ya alamul qawla fis samai, ya san furcin da aka yi a sammai wal ardi da kuma a kasai. Shi ya faɗa min abin da kuka ce, wanda kun yi shi cikin lungu iku iku ba wanda ya sani, amma Allah ya faɗa mu. Idan ku hakan ne, me ya kamata su yi? Wa wannan Allah biyayya su bauta masa, kuma su yi wa wannan manzon da wannan Allah da ya san sirrinsu ya aiko. Wa huwa sami'u, domin shi Allah shine mai dukkanin ji, ji ba irin naka da nawa ba. As-sami'u ne Allah, dukkanin abin da yake da ma'anar ji Allah na da shi. Yanzu duk duniya suna magana, da mai maganar zuci, da mai magana a fili, da wanda yake gwalangwalantu, da yarurruka da ake magana da su, kowane Allah na jin kowa a kan daidai, ba tare da kuma an samu kwama calar magana wannan ta shiga wannan ba. Mutum ne kaɗai Allah ya ce ba mu sanya wa mutum fi min kalbai min jawfi fi jawfi ba. Dan adam ne ba a sanya masa zuciya biyu a cikin me kirjinsa ba. Dan adam zuciya ɗaya gare shi. Dan adam bai isa ya saurari magana biyu a lokaci ɗaya ba. Sai dai kawai zai ci da kai duk ku yi magana, ɗayan fassara ta yake, ɗaya kuma ji yake. Ina fata an fahimta. Domin dole in yana so ya saurari wancan sai ya ɗan kau da kai ga wannan ko da na sakan ɗaya ne. To yadda yake iya fahimta, domin ya fahimci inda ka dosa kafin ka karasa magana ya san inda za ka tafi, sai ya ce duk ku rinka faɗin magana duk yana sauraron ku. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka duba duk duniya magana ake, kuma yarurruka ake magana da shi, wasu a sirrance, wasu a ɓoye, wasu ana mitin, wasu ana kaza. Ina fa amma kuma Allah na jin kowa daidai. Kai zalika rabbul alamin. Ce shi Allah as-sami'u ne, domin shi Allah al-alimu ne, mai dukkanin ilimi ne. Bal sai suka ce kai karo, suka ce abu gasu a halami. Suka ce kaga wannan maganganun manzo Allah din yashe yashen mafarki ne. Aka ce da kai abu gasu a halam, wasu abubuwa mafarkin da bai da fassara. Kun san mafarki kala biyu ne, akwai mafarki mai fassara, akwai wanda baya ɗaukar fassara. Wanda baya ɗaukar fassara wani lokacin abin da yake cikin zuciyarka ne kawai, in ka kwanta sai ka tashi da shi. Kamar wani da ya zo ya samu wani malami ya ce yana son ganin manzon Allah kullum, shi dai ya za ya ga manzon Allah? Sai ya ce to shi kenan barin baka sirrin. Sai ya ce to ga wake, ya ce ka dafa wake, ya ce ka ci kai nak.
Ya ce amma ba za ka sha ruwa ba. Ya ce to shi kenan, sai ka kwanta. Ce to, sai ya bacci, ya yi mafarkin ruwa, duk inda ya aka sai ya ga ruwa kawai na ta kai bakinsa. Da gari ya waye sai aka ce da shi to, ce malam ya ka gani? Sai ya ce wallahi ruwa kawai, ko ina ruwa. Ya ce to haka manzan a ganin manzan in ka sa shi ne zuciyarka za ka gani shi. Ina fata an fahimta. To wannan sai mu ce da ku abu a taƙaice. Sai suke cewar mafarkin da manzan Allah ya mafarki ne, wannan addinin da yake faɗa da bayanin duk mafarki ne kawai. Kuma mafarkin ma mara fassara shi ne ke masa bayani. Suka ce abu gasu alamun ne wannan kawai, maybe mafarki ne, sai ya ce an masa wahayi, abin da ya gani ne ko yake damunsa sai ya gani. Kuma akwai mafarki mai fassara, akwai mara fassara. Imamu Nasa'i ya rawaito hadisi cikin Amal Yawm wal Layla ɗinsa, wani mutum ya zo gurin manzon Allah ya ce Rasulullahi, na mafarki. Ya ce me aka yi? Ce na ga an yanke kai na. Ce to sai aka yi me? Shikenan sai nake ta bin kan a guje, in kan je nan sai ya bi kan a guje, kai na kai. To ya kace kai Allah la tukhbir bi talaqqi shaytan bika fi manami, ka je da ba da labarin wasan da shi ɗaya ma cikin bacci ma. Wannan a daga su alam ne, mafarki na bai da fassara. Amma akwai mafarki masu fassara. Manzon Allah aka yi sallah asuba, kamar da Jarir ya rawaito, juyawa yake kalli jama'a bayan sallah asuba, sai ya ce in manzon Allah ya mafarki sai ya ba su labari. Mafarkin manzon Allah ba fassara ake ba, yanda ya ganta haka take. In ya muku bayani ya ce ga abin da na gani a mafarki ƙara, haka za a mutane bayani. Idan bai mafarki ba sai ya juyo ce ku a cikin ku akwai wanda mafarki dan in fassara masa. Domin Aisha ta bayani irin mafarkin manzon suka ce fa innahu kana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqi subhi. In ya ga mafarki sai ta zo kamar falakin asuba, daidai abin da ya gani a mafarki shi yake tabbata. Amma mafarki na da kai sai ka tara muna buƙatar fassara, sai an yi ta'awili. Shi kuma mafarki fassararsa kiyasi ne, kamar inda Ibn Qayyim al-Jawziyya ya bayani cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Kiyasi ne, in ka iya kiyasi, ka fahimci kiyasi kuma ka fahimci Qur'ani, za ka iya fassara mafarki. Ina fata an fahimta. To wannan ke. To sai suka ce ai manzala ma mafarkin da yake a bagasa a halam mafarki ne mara tushe wanda bai da fassara. In ya tashi kuma sai ya rinka mutane bayani ya ce an masa wahayi. Sai suka ce kai ba haka ba ne, baliftarahu, kai kirkirar sa ma yayi wannan. Domin ka san duk abin da kake wa mutum shari to baka da magana guda ɗaya, kuma sai ka faɗi wannan ka canza, gobe ka faɗi wannan ka canza. Bayan sun gama faɗin wannan suka ce baliftara, suka ce kai kirkira wannan addini ne, Qur'anin nan kirkira ne. Kai shi ma fassara ba ke wasu kuma suka ce a bal huwa sha'ir, suka ce mawaki ne. Amma Qur'ani ai bai kama da waƙa ba ai. Shi zaka ce ma allamnahu bi ash'ir, ba makarantar da shi waƙa ba. Ita waƙa barin ya muku kwana ɗaya, wato baka isa kai waƙa akan yare ta zo da cikakken kafiya ƙara waƙa ba sai ka sauka akan manhajar yaren kowa ya kai. In dai za ka yi waƙa ta zo da tsari daidai sai ka sauka kan mai manhajan yaren, ka shigar da wani abu a ciki. Duk wanda suka san poetry za su san da wannan. An ga sai ka sauka kan manhajan. Shi yasa wani abun a waƙe ne ake yin sa, amma inda za ka faɗe shi a communicating da kake da mutane sai a ce ka yi shi, sai a ce da kai wannan ya juzu fi shi a waƙa ya dace, amma a normal magana kake da mutane bai dace ba. In kai za a ce baka masa abin da kake ba. To amma shi Qur'ani yanzu ku ɗauko labarin Annabi Yusuf, a ɗauko labarin mutum from the beginning har ƙarshe, komai ya sauka da kafiyarsa da komai da komai ba tare da an sauka akan manhaja ta larabci ba. Shi yasa Qur'ani tun daga Bakara har Nasu babu abin da ya sauka manhajar larabci. Su kuma sun san ba zai yi waƙa ta zama haka ba, domin ita waƙa dole sai ka sauka. Shi kuma Qur'ani arabiyun larabci bai taɓa sauka ba. Da haka wanda suka san waƙa sun san Qur'ani ba waƙa ba. To amma tun da ba su da abin da za su sai sun yi rationalizing ɗin kafircin su, sai suka ce bal huwa sha'iru, suka ce kai mai sihiri ne. Da haka ya za a yi yanzu su su gamsu da manzan Allah? Suka ce falya a ci bi aya, ya zo mana da wata aya. Aya suna nufin mu'jiza, kama ursilal awwaluna, kamar da aka aika wa mutanen farko da ayoyi. Da aka a zo musu da mu'jiza.
In sanda ce ta irin Annabi Musa a zo da shi, a tada matacce da raye da sauransa, a yi duk abin da yi, a warkar da kurma, a warkar da makaho, a warkar da kuturu kamar da Annabi Isa ya yi, ko a zo masa da naƙa irin ta Annabi Salihu, ko a tsaga masa kaza, duk waɗannan su a zo masa da shi kafin su imani. Shi kuma Qur'ani ba haka ba ne. Duk da wai ba za waya ba za a yi zuwa da shi ba, a ba da aka zo da wayancin da shi ne ya faru. Shi lake ci ai ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, babu wata alƙarya da muka halakar da ita a baya da ta yi imani da wayannan ayoyi. Shi ne ke ta ma amanat, ba ta yi imani ba, qablahum, kafin su, min qaryatin, na daga wata alƙarya, ahlaknaha, wanda muka halaka ta. Akwai al'ummu da dama mun halaka su, ai ba su yi imani ba. An zo musu da ayoyin sun yi imani. Ita naka Salihu da aka zo da shi mai suka yi? Allah ce fa'a qaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim bi fasawaha, soke ta suka yi. Domin Allah ya faɗa mai me faru, taruwa suka wani madinatu tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. Mutanen tara ɗan iska Allah ya faɗa a cikin garin. Suka zo suka yi mitin, idin ba asami ashqaha, suka tura wanda ya kowa iskanci a cikin, suka ce je soke naka. Imani suka yi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa ma amana qablahum min qarya, gabanin su babu wata alƙarya da ta yi imani a halakana wanda muka halaka ta akan waɗannan abin da suke so a kawo. Afa hum yu'minuna, yanzu su din za su yi imani? Domin tarihi ba a canzawa. Shi yasa a nan guri yana da matuƙar muhimmanci ku duba me ya faru ne A baya, sai ku gyara ne Gaban.
a baya. gaba.
Amma ba ku da tarihi. Wannan shi ne the truth, ba ku da tarihi gaba ɗaya. Muku ko tarihin ƙasar ma ba da shi. Tarihin ƙasar ku, tarihin ƙauyen ku ba ku da shi. Da muna da tarihin ƙasar mu, da wannan matsalar da muke da shi da ta warware, dan ba yanzu ta fara. Abu baya faruwa yanzu ba. Duk abin da ka gan shi yanzu ya faru ne Da wa tilkal ayyamu ne Bainan nas.
a da. Nudawu.
Wallahi duk abin da ya faru yanzu ya faru da. Inda ana da tarihi, za a duba me ya faru da domin a warware matsalar ne Yanzu.
yanzu.
Amma ba mu da tarihi. To shine Allah ke faɗa musu ba su yi imani ba na da a halaka su, waɗannan kuma za ku yi. Tunda ana tosaya musu, to sai aka ɗigo musu da ayoyi. Kuma duk da haka sai suke kallon sun ci, domin sun ce manzala sallama a jilla na kitsana kabar yawan hisab, in ma azaba ce a yi musu yanzu, ba ka ce Allah ne turo maka ba, turo ka ba. Suka ce kai in Allah ne ma ya turo ka, fa amdir alaina hijaratan min sama, akwai kuma da dutse daga sama a halaka mu, a wuce na bi azabin alim. Ba ka ce Allah a kashe mu. Allah ya ce a'a, ba za a muku haka ba, saboda ku wawaye ne, ba ku da hankali. Shi wawaye ne muka yi abu ba ka banza. An gane me nake? Za ka riƙa ganin muna da irin wannan issue ɗin. In ka ce za ka bi ta wawayen mu, sai a samu matsala. Yanzu ko da ƙasar nan ka ce za ka bibiyi waɗanda suke faɗin wasu ne munanan maganganu, ka bibiyi ta ƙasar sai ta me, sai ta tarwatsa, saboda wawaye ne.
maganganu,
To amma dole sai a bar wawa ya gama hotonsa har ya tafi yana ganin shi ya yi abin kirki, amma haƙurin da aka yi shi ya taimaka masa. Ina ganin lokaci ya go. Ina ganin za mu dakata nan shi da tabarku. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi aya ta 7 daidai, inda ke cewa ma arsalna qablaka illa rijalan.